Ranar Laraba, wadda ta yi daidai da 26 ga watan Ramadan, hijiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya daidai da 27 ga watan huɗu, miladiyar wa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2022.
Saboda mutanen suna so in an tashi sai mu me yasa kai ne ba na so. Yanzu mu je in je da kayana. Na ɗauka
Allah mai girma da rinjaya sake dawowa da mu bakin wannan masallaci na Rawun domin kammala ke tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan ƙungiya ta Jama'a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a Sahiyan asusa al-marhum Sheikh Ismail Ibn Zakariya Allah ya kaddarci wannan dare shi a cikin da muka sa za mu yi wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma.
dan matsa da yau sashen.
Bayan kammalawa jawabai da duk jawabai bisa ga abubuwan da gudana tafsirin Alƙur'ani da ƙasar wannan gari. Kuma bayan an yi duk jawaban da aka yi aka ƙare, tun da sahi za mu sauko mu da mallam tare da addu'o'i ganin Allah shi kai mallam cikin iyalinsa lafiya, mu ma ya zo mu lafiya. To saboda haka ga kuma mafi yawan abin da muka saba bayan kammala mukan ɗan gabatar da jawabai,
Eh? Rabu da shi. Kuma ko ɗazu na da musu cewar ba insecurity.
mukan yi fara tafsiri kafin a gabatar da jawabai. To amma yanzu gaskiya lokaci ya ɗan ja wanda yake za mu gabatar da jawabai kawai, ba za mu abin nan ba na abin nan ba.
Kana ganin za su gyara? Kana ganin za su gyara? Zo.
Saboda haka yanzu za mu sa mataimakin wato Malam Umar da ina sai a mana takaitaccen addu'a, a buɗe mana da addu'a.
Sai ya jaye ba. Magaji dan jaye.
صلوا على النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وعلى محمد وعلى محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Ubangiji, waɗannan malamai Allah ka ƙara musu imani. Allah ka ƙara musu imani. Allah ka kai kowa da ranar lafiya don girma Alƙur'ani. Allah ka gafarta mu uwayen mu da yamman mu da ƙannan mu da kakannin mu, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ka ba mu cika da imani. Ka gafarta mu shugaban Marawa, gafarta musu, ka gafarta mu Harun Sardauna, Alayhi Bello Mayakai da sauransu, Allah ka gafarta musu. Waɗanda ba su da salati Allah ka hore musu. Waɗanda ba su da mahalli Allah ka hore musu. Mata da ba su da mazajen aure Allah ka hore musu da girma Alƙur'ani. Da gauraye da ‘yan mata da girma Alƙur'ani. Waɗanda ba su da sadaki daga cikin mazaje matasa Allah ka hore musu. Wanda ba su da sana'a Allah ka hore musu abin da sana'a don girma Alƙur'ani.
Amin, amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء دين الإسلام. اللهم ارفع الجهل والجوع والفقر. اللهم ارفعنا فوق أعدائنا. اللهم ارفعنا فوق أعدائنا. اللهم ارفعنا رسول فله من ارفع أسفل سافلين. اللهم ألهمنا إلى ذلك الجحيم وكسر الأمين ليلة الكذب وقال للحبيب. اللهم ألهمنا إلى القرآن وجعل الأعمال وبارك للنبي وقل عن النسيم. اللهم أرحمنا إذا نسي اسمنا وبلغ ذكرنا ولم قلبنا ولم يذكرنا ذاكر ولم يذكرنا زائر. اللهم أرحمنا يوم تبلى السرائر وتبصر الضمائر وتبصر الموازين وتبصر الدواوين وتبصر الصلاة. اللهم أرحمنا إذا فرق الفريقان ولم يزل الذي فريق في السعير برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am, alhamdulillah. Bayan addu'a yanzu za mu gayyaci shugaban ƙungiyar Jama'a da Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Kango Local Government, Alai Sa Dan Dalo, zo shugaban jawabin maraba. Ya shugaba.
Ala nabi. Assalamu alaikum. Ya hankuri, mun san mu ne saboda take. Da farko dai ina godiya ga Allah madaukakin sarki da gwada mu wannan rana. Da kuma godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokacin, da kuma tunanin da muka yi inda mun kai da irin halin da muke. Jama'a nan mai yawa yanzu matasa na yanzu mun ga yan kaɗan. A yi lokacin da duk da mai wa'azi ba a yarda da shi na wani gari shi ba a yin ga nan kayan gaba. Mun ka dangana. Amma jama'a yau mu ƙara gode ma Allah mu yi ba gani. In ma ba ɗaya da lafi to haka in ka tsuni a cikin ma ɗaya da ba. Alhamdulillah, in ana karanta da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alƙur'ani kana da duk abin da aka wadi ga shi na ya tabbata. Ubangiji Allah, Allah, Allah ƙara ɗaukaka mu. Ubangiji Allah ya sa wa mu hakan Allah ya sa har gobe yau ma magana. Ina fata Ubangiji Allah duk wanda ya taho nan dangane da al'amari Allah ya saka mishi da alheri. Kuma Allah ya mai kowa gida ne lafiya. Ubangiji Allah ya sa waɗanda ba su sun taho, Ubangiji Allah ya mai shi su gidajen su lafiya, su iske iyalan su lafiya da masu gida. Ubangiji Allah muna ƙara roƙonka. Allah ya sa mallam, Allah ya kaddari baɗi muna nan. Kuma ya kasance mallam shi na an kuma ba mu Allah ya kaddara. Wannan alaramma na duniya da wani Allah ya shi ma a kuma mai mai muna. Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ya kai su lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a mun saurari jawabi daga bakin shugaban ƙungiyar jama'a ke zarar da ya kawo suna ta Tambuwal Local Government, Alhaji Sani Abdullahi. A kan Allah, Allah ya saka da alheri. Yanzu za mu gayyaci shugaban kwamitin marayu Alhaji Sama'ila Balarabe Sa'ad Ciro Magindi, shi ma ya zo gabatar da jawabi. Ranka ne. Kuma ina ganin sai an ce a kai ko. Kamar lantarki shi ne kama shi ke ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa da ya kama wannan rana kuma kama wannan lokaci da muka yi wannan wurin, kuma da zai mai rufe wannan tafsir na wannan shekara na wannan azumi. Allah shi muna muwafaka. Allah ya sa abin da muka aiwatar su a ciki ya zama karɓaɓɓe, shi sa mana yi cikin mizan da mulada kurakuran da muka yi Allah shahe mana. A taƙaice jama'a ku yi hankuri, ba jawabi da ni ba illa dai Hausawa ta faɗin cewa yaba kyauta tukuici. To Allah da iko ya kaddare dai wannan kwamiti namu na marayu tun fara wannan tafsir mun yi ta faɗa mutane, mun yi ta kira, mun yi ta cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To Allah da iko ya kaddari bayi ne sun taimaka gaya. To kamar kowace shekara an kuna tunawa muna karantawa mu faɗa ma duniya abin da muka samu da kuma da muka taimaka mana da wannan aiki da muke bisa gare. To haka ga ko yanzu muna kira ga jama'a da Allah an ba mu saurare na minti 3 ko 5 mu karanta abin da muka samu da kuma da an kai da kuma da za a yi. Muna fatan Allah shi yi muna muwafaka. A kan gaba kamar yadda kan ji mun haɗe shekaran jiya suka mun ga ƙaddamar da kwamitin marayu muka kira bayan jaridu don mu faɗaɗa da abin mu yaɗa shi. Mun faɗi cewa shekara 6 mun kai yanzu a gaban da ta shekara ta shidda wadda muka gabatar da wanda aiki na kwamitin marayu. Wannan wuri azumi na wata shekara 6 sun ka wuce ɗaya gare shi rannan.
To shekara mu ta shida kenan yanzu muna ga aiki. To alhamdulillah, akan wallah ƙungiyar da ta aza mana wanga aikin, tun da ranar da an ka aza mana wannan aikin babu sayar da mun ka tashi ne bata samu hannu shi ta taimaka mana, musamman da kuɗin da suka ba mu taimako su muka farawa da su kayan jama'a su shigo su ba da tasu gudunmawa. Sannan kuma a karɓar lahu ko da ke da ƙarshe da wato amma dai a aikin mu mun yi shi kai tsaye ka ke ba tsaye. Ina nufin ba a sa mana ido ga abin da muka wata ba, an ba mu free hand kamar da mutum ke cewa. An ba mu dama kowace iri, malam bai sa muna hannu ba cikin lalurar mu na kakku kaza ku kaza ko ga da ku a ya kafa kwamitin da sai ba mu dama ingantatta kuma ta yanci, ingantaccen yanci na mu da za mu jire. Wannan abin faɗi ne, bai sa mana tsoro wallahi, kuma wani bai sa mana tsoro, an ba mu dama mu yi da mun ga dama ga aiki. Alhamdulillah rabbil alamin, muna godiya a haka. Sannan da sadda mun ka fara akan kaza, ina sa ran ƙungiya ta fara ba mu kuɗi 100,000 mu fara da su. Wannan shekara, shekara ta biyu haka, shekara ta uku an ka ƙara mana 100,000. To bana kuma mun ka tafi haka nan bana tashin warin malla ya ce saboda la'akari da irin ɗawainiyar da aka ciki ta aikin ga namu, kuma ya san ko miliyan guda an ka ba mu bai isa. To ƙungiya ta ƙara mana 100,000 bisa ga 300,000 ɗin da aka yi 300,000 an ka ba mu wanda shekara ta bana. Don haka ga shi an ce maka ba a sa mana ido ba, kuma an ƙarfashe mu da iya ƙarfaswa da aka yi muna ta wanda ake da muka. To daga ciki a kan maka lahu mun ta zagaye da sauran kuma kira-kiran da aka yi na jama'a na su ba da gudunmawa kuma a ba da gudunmawa a taimaka. Mun ka samu akwai Alhaji Muhammad Tukur ɗan Kwaira, shekara ta Allah biyu ya ba mu kuɗi. Bara bayan mun gama abin da muka hashin ka hamu raba, sai ga 100,000 ya goma. Allahumma amin. To bana ya ba mu 50,000, kuma ya ce ba shi kenan ba. Alhaji Ruwani Bello mai akwai ya ba mu 20,000. Alhaji Aliyu mai dan Manduku ya ba mu 20,000. Alhaji Abubakar Alhaji, Provost na School of Nursing, College of Sciences kai, College of Nursing ko and Midwifery ko, ya ba mu 20,000. Sannan Usman Shehu mai chemist ya ba mu 10,000, ya ba kwamitin marayu 10,000 ta ɗari. Alhaji Ango ta ƙarshe na ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da shi ma na marayu ya ba da gudunmawa 10,000. Sannan Alhaji Hali Hadi Masa gashi nan, ɗaya daga cikin manyan mutuwa ya mu gashi nan da shi ma ba da 10,000 gudunmawa. Sannan makaman Tambuwal, wakilin ganuwa kuma wakilin wakilin Tambuwal, gashi nan zanne, shi ma ba da 10,000. Sannan wakafi na marigayi Alhaji Tsohon Jakko 10,000. Sannan injina ya nusa Haluru ɗana 5,000. Sannan Alhaji Tsohon Mai Dogon Baro 5,000. Alhaji Gado Chairman 5,000. Alhaji Zakin Ɗan Jega 5,000. Wannan shi ya initiator na wannan kwamitin ne, shi ya ma'asas, shi ya ba da shawara ga mallan cewa a kafa kwamitin marayu gamin kun mallam ba. A bisa ga shawara ta an kai amfani an kai abin ga. Kuma gashi nan tun sannan sa hadu kowane sa kowace shekara ya ba da gudunmawa, ko wani ya ba da gudunmawa 5,000. Allah ya saka da alheri. Alhaji Lawali Fulani 5,000. Alhaji Sani Hakimi kwamitin tafsir, chairman kwamitin tafsir 5,000. Alhaji Bayero Aliyu Romo ma'ajin ƙungiya na jiha Sardaunan Gindi shi ma ba da gudunmawa 5,000. Ɗan Galadiman Kafar kuma. Sannan Alhaji Babangida ɗan tasha Bangis ya ba da 4,000. Sannan Alhaji Mustapha na Koko ya ba da 3,000. Sannan wani ban Allah ta hannun Malam Idris na Allah shi ma da gashi ya ba da 3,000 gashi. Sannan Alhaji Kamale 2,000. Alhaji Suleiman Bashir 2,000. Alhaji Tukur Tambari Alhassan 2,000. Alhaji Kabiru Dangote 2,000. Alhaji Ibrahim Mai Magi 2,000. Alhaji Habibu Azaka 2,000. Alhaji Sani Umaru Musa 2,000. Sanusi Alhaji Sanusi Umaru Musa 2,000. Sannan Alhaji Alu Alu 2,000. Alhaji Altine Zaki Tambuwal 2,000. Atiku Zaki ko Atiku Zaki oke darakta Atiku Zaki. Wata gore Allah ta aiko da 2,000 ta hannun Abu Zaki.
Sannan Alhaji Yusuf Bayero Aliyu Romo ya ba da ₦1,000. Alhaji Kabiru Agiri ya ba da ₦1,000. Alhaji Basiru Altine ₦1,000. Alhaji Aliyu Kafin da ₦1,000. Wani ba Allah 1,000. Wata koyar Allah 500. Alhaji Yusuf Muhammad CSC Sokoto 500. Wani ba Allah na CSC Sokoto ₦20. Alhaji Ruwanu Abu Alu turmi uku na Abarba. Alhaji Abdul Babata ya ba da yadi 55. Alhaji Nasiru Babata chairman na Zaɓar Hagaman turmi 10. Barista Kabiru Hali ya ba da buhun gero guda uku da buhun koliya guda. Alhaji Gaban Lumo ɗinki yawa ya na yara guda shidda. Garban Lumo. Sannan Alhaji Bello Dage turmi 20.
Allahu Akbar.
Wani ba Allah turmi guda. Wata koyar Allah turmi biyu da hijabi guda tara ko? Sannan Alhaji Faruku Osi. Alhaji Faruku Osi sabon basa dangane sabon university daga College of Shehu Shagari College of Education ko? University Shehu Shagari University of Education Sokoto. Alhaji Faruku Osi ya shi an basa ɗinta ya ba da turmi biyar da yadi 26.
Allahu Akbar.
Wani ba Allah ya ba da kamfana guda biyu, wani ba Allah ya ba da yadi biyar. Alhaji Malamin mai takalma ya ba da taki shida na takalmi. Wata gobe Allah turmi guda. Hajiya gidan Durunmu Tambuwar turmi biyu. Alhaji Ahmad Sa'ad Durunmu turmi biyu. Wata gobe Allah turmi ɗaya. Wani ba Allah ɗinki ya ba su na set guda. Wani ba Allah ya ba da yadi 10. Wani ba Allah turmi ɗaya. Wani ba Allah shi ma turmi guda. Wani ba Allah ya ba da turmi, ya ba da ɗinki na guda biyar. Sannan wani ba Allah shi ma ɗinki guda biyu. Wani ba Allah ya ba da ɗinki biyu. Alhaji Tukur ɗan mai dawo ya ba da yadi biyar. Wasu bayan Allah daban-daban wajen yan agaji sun ba da yadi 46.
Allahu Akbar.
Kwamitin matasa na Luka Gama ya ba da 10,000. Wata koyar Allah ta ba da sarƙa ɗaya da kula uku ko da huluna guda uku. Alhaji Sani Awar Romu 15,000. Kwamitin matasa cikin gari 5,000. Alhaji Umar Fari 1,000. Wa wata koyar Allah ta ba da yadi bakwai da rabi ko wani ya ba da ɗinki. Alhaji Bello Ɗanmarafa ya ba da turmi biyu. Alhaji Yusuf Liman Kokoro ya ba da turmi guda da 2,000. Alhaji Ango Mai Tabur ya ba da 2,000. Sannan Bello Ɗan Sokoto, Alhaji Bello Ɗan Sokoto ya ba da ɗinki na abin gani sannan da 500 ta yawa wake sarƙa da su. Allah ya saka alheri. A taƙaice waɗanda su mun ka samu kamawa mun ka rubuta su ba su kenan ba, amma dai a taƙaice ga abin da an ka samu nan. Wannan ya ba mu kuɗi 756,700. Kamar yadda na ce muku, ƙungiya ta ba mu 300,000. Mun taho da brought forward na bara ko carried forward ko whatever it is dai from last year zuwa bana na kuɗi 170,000. In ka haɗa su da 300 za su baka 470. Sannan ga waɗanda da muka samu su kuma 266,000 sun ka ba mu. Sannan ga 80,000 waɗanda an reserve yanzu haka suna nan mun aje su reserve da nuhin mu sai shinkafa mu haɗa da buhun ɗan kotun dole nan da Kabiru haɗa basuwa su kuma mu raba ma jama'a su insha Allah ta'ala. In kuna a tunawa cikin jawabin mallam shi shugaban malamai ya faɗi ya ce ko wata shekara ana da ba shinkafa, kuma ko bana ba ta da bambanci, sai an bai ko za a ba su abin izinin Allah ta'ala. Wannan magana tana nan daren an ba ta canji in Allah ya yarda gobe muna sa ran za mu fara rabon ta Allah ya yarda. Abin da ɗaya abu domin ba ina total ɗin marayu. Diba min yawan marayu gaba ɗaya total.
Adamu, ba a cikin tutar ɗan marayu. Ba a cikin tutar ɗan marayu.
Eh? Total ɗin marayu
Ni ma na a ciki.
eh, to kamar yadda kun ka jiya, to bana ga forms ɗin da mun ka ba su an ka ciccika an hagawo. Maraye 632 ne cikin forms ɗin.
Maraye 632, abin da ya jibinci yara, sannan da wasu gajiyayyu waɗanda suka shigo cikin lalura. To, yadi 661, turmi 167, su akwai waɗanda an karaba mutane. Wani kawo yanzu, wani ba Allah ya ba da naira 1000 yanzu, taimakon marayu, Allah ya saka da bai. To, ga halayya ta yanzu, mun rabe komi akwai an rabe. Amma dai kusan muna da maraye 120 da nawa da biyu ƙasa waɗanda ba a koyi ba har yanzu. Don hakan ga ita an magana ta ƙarshe da zan da ita, ko ba kunne take, ko ba a makara ba mai hali shi ba suwa. Abinda muka nuhi, ɗan mun samu, an samu hita da yawa, mu sake bi round na ba da tuwahi. In ba a samu ba sannan sai mu dawo gidajen duk da an gaba, har ba musu shinkafa ga akalla dai kowane hisan an kai wani abu gidansu. Kwamitin ya kai wani abu, ɗan shinkafa, ɗan tuwahi, ɗan dut. Muna roƙon Allah shi muna nasara. Sannan kamin ya tsaya, a kan magazawa a madadin kwamiti na marayu, sannan kuma da matsaya ta shugaban ƙungiya na cikin gari, zai amfani da ba ci ma Tambalawa albasa cewa faɗi Allah shi mai san muna ku da darajar. Me kuka ce Tambalawa? Akan magana ka jira a yi tambala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar. A jama'a, mun saurari jawabi daga bakin shugaban kwamitin marayu Alai Sama'ila Balarabe Sa'ad Ciro Gindi, Allah ya saka da alheri. Wanda yake wata koyi Allah ta bani yadin yara na maza. Bai ambace shi na kawo na ba Abakar Zaki. In ke jiya na ba Abakar Zaki ina ga mutu ko hannun almewa. To wata koyi Allah ta kai musu hakina na maza ta kawo duk wanda kwani ba ne Abakar Zaki suka tare kwamitin. To su a yadi bakwai da rabi ko lalle ko shi dai suka an gaba da na kawo. To Allah ya saka muku da alheri, duk wanda ya taimako ma kwamiti Allah ya taimake shi. A in ji Allah mako. Allah nan ma shi ma ya ƙara ga wasu kuɗi, ya ce a ƙara wa wannan kwamitin na marayu. Sakataren kuɗi. A to yanzu abin da zai zo muna baya, kun san in ba ku manta ba, lokaci mai tsawo duk lokacin da muka fara wannan aiki, lokacin buɗe tafsir ko lokacin ruhewa, Allah ya ji kan mai girma sarkin Tambuwal.
Kadiba cikin group ɗin WhatsApp na yaza shi.
Duk shekara da shi aka buɗewa kuma inda murewa shi na zaune wannan wuri. To kun san matsalar duniya kowa shigo ta sai ya barta.
Kwamitin marayu.
Mai girma sarkin Tambuwal Allah ya mishi rasuwa.
Kwamitin marayu.
Eh?
Wani ba su a kwamitin marayu.
Ba don mutuwa da rashin lafiya ba da babu aka yi tafsiri da bai wurin gado ne. Duk shekara da shi na raye da shi muka buɗewa kuma da shi muka ruhewa. Shi na ga kuwa tashi ko ba cikin mota shi zama dai gehe shi na saurari sai mun tashi. Ba a ganewa sai ka zo gidan shi ma ai ga abin da an kai, ga abin da an kai. Kaga shi na da wani gidan. To bayan wucewa dai Allah ya ce an kawo mana wakili, shi ma wakilin Allah ya ce ya tafi aikin umra. Amma dai ya wakilta garin ga shi kai dai Alhaji Makaman Tambuwal, Alhaji Shehu Aula, shi ke kula da shi da su Alhaji Abubakar Dogo. Yanzu zai gabatar da jawabi na uba kamar da aka saba kowace shekara. Jawabi na uwaye, muna son makama sai da taso ka gabatar da jawabi a madadin ka kuma a madadin wakili.
Haruna ya riƙa mana na marayu na.
Salamu alaikum. Manyan malama da suka taru nan da manyan-manyan baƙi da annan zaune ɗan a lokacin nan da maza da mata da suka taru sauraron wannan wa'azi babban malami Aliyu Abdulrashid Makarfi da aka rama nasu Usman Bauchi. Jama'a, assalamu alaikum. To, a matsayina na wakili na zo nan in wakilci shi Alhaji Abubakar Mahmud Ayari, wanda ke halin yanzu suna Makka suna gudanar da aikin umra. Muna roƙon Allah shi ya kai su lafiya, Allah mai da su lafiya. To bayan da haka, wayannan malama da suka zo suka karanta mana Alƙur'ani.
Muka fa'idantu da shi, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, ya biya su da aljannar firdausi. Sannan da su manyan malaman wannan gida da ƴan kwamitin wa'azi da suka tafi shirya da wannan lamari, kuma Allah ya sa aka yi nasara, aka yi babban nasara, Ubangiji Allah ya biya su, Allah ya biya su da aljanna. Sannan maluman da suka rasu waɗanda suka gabata, wanda musu addu'a, Ubangiji Allah ba su aljanna firdausi. Ubangiji Allah ya gafarta musu, ya kai musu. Kamar yadda malam Ije wanda ya ce lalle sun fitar da nasarar su an tashi wa'azi na wanda shi ake buɗe shi ake ruhewa, mun nemi shi addu'a jama'a, Allah ba shi aljanna firdausi, Allah shi yayi masa, Allah ya fitar da rahama. Sannan ina ƙara jajanta masu ɗan agaji da irin ƙoƙarin su da suka shirya da al'amuran ga ya zama su aikin ga yayi babu wata matsala da aka samu, akwai tsaro sosai. Su ma Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su, Allah ya taimake su. Sannan bayan da haka su wa'annan malama da suka karanta da mu Qur'ani, muna roƙon Ubangiji Allah ya kai su lafiya, ya mai da su gida lafiya, ya su iyalin su lafiya. Sannan kuma kamar yadda mutane sun kai ta faɗi suna yabawa mata da maza ko ina suna bayanin cewa sun ji daɗin zuwa da malami, gaskiya ba ƙaramin nasara ce ya zama ka zo ga wuri a lalura da kai ba, mutane su yabo. Ubangiji Allah shi biya. Kuma muna roƙon Allah ya sa mu a dawo da kai.
Four times. Times four, times four.
Kuma sannan a madadin masarauta akwai abin da sun aka tanada za a ba su a insha Allah ku sha ruwa bisa Allah shi kyauta. Ba a iya biyan ku amma sai dai a ce dai ga ɗan abin da aka Allah shi kyauta. Jama'a, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mun saurari jawabi daga makaman Tambuwal Alai Shehu Aula, kuma wakilin Tambuwal. Wannan jawabi da kai, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, kuma ina fatan mutane sun lura da kalmomin da ya amfani da su. Yanzu za mu gayyaci shugaban kwamitin tafsir Alhaji Sani Hakimi, shi ma ya shi takaitar da jawabinsa, wanda yake duk wannan fafutuka da muke yi ƙarƙashin kwamitin suna muke yin sa. Kwamiti ya yi kyawu. Alhaji Sani.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jama'a, ni ba abin da zan yi bayan da ya godiya bisa ga nasarorin da na ga Allah ya sa samu ta ƙarƙashi na bana, kuma ta ƙarƙashin malam da Allah ya yi tunanin turo mana wannan bawan Allah. Ko kuma waɗannan bayan Allah sun ka musu su karanta mu, kuma Allah ya kaddari tun muna da malam Makarfi, malam Makarfi, Allah ya kaddari a kusan lokacin da aka yi wa'azin ƙasa gare su, to wannan ranar na fara da ne shekara 17 da ya wuce. Mun yi ta tozali da Allah ya sa wa rana a kawo mana shi ne, kuma ga Allah ya gwada min wannan rana, kuma ya gwada min wannan lokaci. Allah ya kaddari ga shi an kawo mana matasa ga nawo. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Wannan kuma ka taba ka jima kuma ka tafi kuma ka gani a zahiri cewa kai da matasan Najeriya, kuma ga ka Allah ya kaddari kuma yi tozali da shi. Allah ya saka da alheri. Sannan a nasu dai a kayan tozali da su cewa kai shugaban matasa na ƙungiyar Izala ta Najeriya, kuma shugaban kwamitin masallacin Juma'a na Najeriya. To don haka malam, a ina taya ka murna bisa ga waɗannan nasarori da ka samu, domin a Allah wani hadisi ya ce ka shirya da mutum guda a ta dalilin kan shari'a ya yi a baka karnin rakumi, ko kuma ya yi a baka karnin masani da aka misali ne. Malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Kuma a mana godiya, muna godiya na suna ga shugaban malamai a sake tunanin a turo mana kai baƙi ko wata baɗi ko wata baɗi matasa ku gani. Mu kuma Allah ya kaddari muna an ja kwanan mu kawai, Allah ya kaddari ka zo ku same mu, muna nan bisa ga wannan hanya. Allah ya taimaka. Sannan ina kira ga sauran hukumomin da suka ba mu goyon baya, ina ganin wasu tasar suna ba saki suna tuwa nan. Sannan ina ƙara godiya ta ga 'yan agaji da 'yan kwamiti na da kuma wasu ɗaiɗaikun mutane da sun ka ba da gudunmawa ta hannun Taimaka ma wannan kwamiti. Masalan dai ina jin labarin wasu ta ƙarƙashin ƙasa suna zuwa suna taimakawa. Akwai Bashar Malamin Gongola, yana jin ƙoƙarin da shi, Ubangiji Allah saka mai da alheri. Sannan akwai wasu ɗaiɗaiku irin su guda guda waɗanda suna taimakawa ta wannan kwamiti, ana faɗa min cewa suna zuwa suna ba da taimako gwargwadon iko. Allah ya sa likafa ta yi gaba. Kuma matasa, har yanzu ina jin kila malam akwai ɗan abin da zai ƙara jin hankali ku gare kada zan kila an yi sallah yau, gobe duk abin da mallam ya faɗi a kiwa shi. Don haka ina ganin akwai sauran aiki har yanzu. Ubangiji Allah ya nuna mana baɗin baɗaɗa, kuma ku mata da kuke yi uzuri da malam, Allah ya kaddari sake dawowa bisa ga ya sake dawowa bisa ga karanta da za shi muku ta kulun-kulun da ya shiga da ko kuma fanni-fannin da ya shiga na karatu. Allah ya sa a yi aiki da abin da malam ya faɗi. Allah shi nuna mana wata lahiya, kuma muna cikin bayi ne waɗanda muna cikin bayi ne, muna cikin bayi ne waɗanda muna cikin bayi. Allah ya nuna mana wata lahiya, muna cikin bayi ne waɗanda da arzikin masu arzikin kaiwa ba. Ku kuma matasa, Ubangiji Allah ya kadara abubuwan da malam ya gaya muku ba ku riƙa ku yi amfani da su, kada zan da dawowa idan an sauke abin da aka jiya. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mun saurari jawabi daga bakin shugaban kwamitin tafsir Alhaji Sani Hakimi. Yanzu za mu gayyaci sakataren janar na wannan ƙungiya, Malam Bello Muhammad, shi ma ya zo shi gabatar da jawabinsa a taƙaice kafin abin da ke zuwa baya. Sakatare. Shi dama shi fa tsohon lecturer na Ɗan Fodiyo. Jami'ar Ɗan Fodiyo, saboda haka ina ganin kila sai na kai an sama karatu mutane ne zan ka tabbata.
Gaskiya na cewa Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa atammu taslim ala khairil khalqi ajma'in. Wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Bawo ya tsaya nan ni in ba su tarafa da an kafi wanda ta gaba. Saboda haka ba kunne nika so a bani ba zuciya. Na yi sako. Akan kallahu Allah ya imani. Saboda haka cikin ganawa da muka yi da mallam ya da wata tana mai haske wanda ta yi daidai na ta tunanin a azayi. Allahu Akbar, Allah ya kawo mana mallam. Ku sani an fara da su abubuwa amma ci. Ku dubi masallacinmu babu shawa hakikin kuma mun shiru kuma ne muka ce wani wurin duk taron idi mai yawan taruwa. Kuna labari? Ko ba kuna labari? To saboda haka musu mu aika sako. To masallaci nawa na? Dawa? Namu mun ka gina don mu bauta ma Allah ko? Alright. To saboda haka jiran wani honorable guri. Kun san da aka gina su da yan ƙanana, Allah ya san in an hidda rogon da a ciki yanzu ba sai aka yi ne ba. To muka shirin wani? To cikin maganganun da wannan ya ambata ya yi wannan magana ta da iya ta tsakani. Ya ta sai a aga. Na wani lissahi an kai iri ne sakkwato ina tan da damar da zan yi faɗi. Masallacin Sheikh Ismail Idris wanda masallaci wato saboda an sallar Juma'a in aka ɗan ƙara irin yawa da aka nuna sai a samu 700. To sai sun ka zauna suka shara kamar irin wani yi tunani cewa aƙalla kowa shi taho da ₦100 kowa godiya kowace juma'a. Sai ɗan da juma'an nan ana iya samun 20,000. To yanzu kuna da tun masallacin mu in mun ce kowane juma'a a kawo ₦100 100, dubu nawa kuka zo mu samu? To ku saurara mu ba ka yi wani mu ta sai. Mu yi mai henti kila ma mu gyara shi, gyara shi kayan ba. Akan mutan nan, Allah so na haka ne kana Allah mu san da gaiba. Wannan shi abin da sun fara. Saboda haka shugaban matasa, kowa da kowa Da mata da can mu fara kai kuma magana ku tabbatar da an yi. Na biyu, Tambuwal ta girma ƙwarai gaske. In mutum ya sauka da mota tasha ya ce shi na son shi sallah da masallacin da yana son zuwa a haɗa shi. Babu. Saboda haka kenan akwai buƙatar duk masallacin da aka sa ya a toilet. Kamar irin masallacin juma'a wancan da aka yi zuwa sallah, irin masallacin Burungu da masallacin Babu ya shi. Wannan ya kamata kwamitoci su kula da wannan. Shi ka saƙon da kawai in sa cikin zuciya ba kunne ba, don kunne ya shiga na mishkai ita ko to a fake kun fahimta ko? Wannan a taƙaice kenan. Sannan in dawo abin da tsaye da wannan ƙungiya, menene ya shiga karatu. To saboda haka ya yi rauni. Abin da karuwa makarantar boko yana ne ya shigo makarantar Arabiya. Ni na yanzu sai ka iske mutum ya yi firamare a cikin duniya yana iya wani kuma sun yawa. Domin kun lura ko makarantun nan na allo da kuma malamai sun yi sanyi. A haka ne? Wannan ku ne? To wannan yana buƙatar gyara. Saboda haka ni ka so in ƙara wata shawara gare ku kuma matasa. Yanzu ba kowa da kuɗi ba. To haka ɗaya kuka gina makaranta ku ce kun ba da makaranta, kun ba shi kuɗi aka ga mutane, sai a kama cewa naira 30, naira 20 ga wata a yi a samu 2,000 a wani. Hakan na yi. To tun da talaka sun yi yawa, to ku masu kuɗi kamata in ka gina makaranta ka ce ka ɗauki nauyin mallami guda ka ba shi akalla 20,000. Ya kamata ka sa gwamnati. Kowace makaranta a yi domin a samu kokara cewa kai da mutum sai ya yi abin da kamata bayan shi da yunwa. Akwai adalci? Ya kamata da mutum. To za ta yawa. To babban magana. Babban magana ku saurara. Ku saurara mai nauyi. Ka gane wanda aka ba mu maye mun ka rikici. Ita siyasa. Tana nan gaba. Ana amfani da mutane suna sha rana su wahala ba su kuma abin takaici, abin takaici. Wai kai takara ka fi son kai sai ka ɗauko adduna manya manya ka ɗauko mota to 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 ga to dan wanda ɗaya ne wayo maƙin jama'a, maƙin tafsiri, maƙin zama lahiya bai kamata a kuma saurari ne ba. Ko kawo adduna kawo ɗanka shugabanci tsarin mutane. Mu zama lahiya mu so mu. Shin suwa za ka shugabanta aka samu abin? To kaka shi a sare su. To ina hankalin ku? Wannan kuri na duk ɗan siyasar da ya kawo muna adduna, number one, he is disqualified. Ka kowa ji ba mai koya. Ka kowa ji ba mai koya. Kuma ku sani mutane ku sami kai mallami shiga siyasa ko siyasa harshen gidan kula ko turanci da ko larabci ne. Larabci ne. Turawa mu mun ka koya musu siyasa wallahi if suke kuku suna cikin turu. Ba san komi ba. Siyasa larabci ne. Abin da turanci wajen ya suna da ku larabci ce bokiti. To ba tuwa amma siyasa da ce larabci. Saboda ta mu ta a yi da wani musulunci ya ce ba faɗa ba ɓaci ba guda duk nan wurin ba ku siyasa sai da zo mu zaɓi wanda mun ka san na ƙwarai na. Babu ruwan siyasa. Babu ruwan jam'iyya wanda aka fito da amma APC ba da rubutun Arabiya da dama. Ai kun san kuna aiko. Wannan ya kamata shi kula da mutane kada kowa ya kuskura shi faɗa da wani akan banza. An ɓaci annabi ba kai faɗa ba ɗaya ne wayo akan siyasa banza. Eh? Ina haka nake yi. Musulunci bai bar komi ba ya yi bayanin komi. Wannan ɗan ƙaramin saƙo na nufin ila mutane. Ya kamata kan mu samu faɗa ko jayayya ko faɗa akan aikin kaza. Shi ɗan siyasa ya tabbatar da ta bana ta mura su ke tasiri. Samari ku yi ƙoƙari ku gayyato wani mallami ko wani masani ya muku matsayin siyasa samari a yau. Ba a saran kowa ba a waɗa kuma a zaɓi wanda an ƙwarai. Kuma kar a komai ta makance. Kar a komai ta makance mutum shi zanna kamar Allah ya kamar. Lokacin da kan yanzu ta cikin abu da za ku kuma da muka yi kafin mu bi mu ba sai da muka yi Allah ya taɓa sabawa. Haka ɗaya aka mutum ga iska gaban nan ba daidai na samari sai ku zanna ai A yi ƙa'ida, a yi ƙa'ida. Na ji takaici, bari faɗa muku. Ba ni ce wallahi wani yaro da ya suke ne kaka ta cikin ni shi ne ya ce wallahi mana an goro ni ce ni amma da kusa ya ce 40,000 ɗaya na shi ka biɗa bai samu na su ba ci a bai kuɗi ɗaya da shi a biɗa a kuma shi. Yanzu ku ya amma da masu siyasa suka wasu babu wanda ke sponsor yan yara eh mi a wani ku ya kamata a samu a yi a matsayin yara matasa da siyasa, matsayin matasa a siyasa yau ba ta ce ba babu ta. Daga ƙarshe ina son ko ba da sako abin da ce kun yadda la ta'ata liman lam yu'min Allahu azza wa jalla. Idan muka amfani ta muna jagora wallahi sai ban korin ɗan sanda sai mun bi abu ne mu ba aure mu. To amma mun na kula da suna da banza eh to ga wani sako na abin da kaci kuna ji ko wani abu da ya yi ƙarshe da ya shigo jama'a muna kai amma wannan na sai ya san da ya ce kuma yi kan da abin da ake I see, I see, I love. Turanci na ko to ku sani al'adar turawa ta kuka gayyato kuma ƙarshen ta ta yi wa kuɗin da sai ka iske an tara kwalaye sun yi 100 an yi tura wai ana da yayin shago minti guda bai isa ba biyu uku ya wannan ya kamata samari kwamitin samari ku kula ku aka wannan hold on, hold on, hold on. Ana shi ana shi. Ku saurara, ku saurara. Ai ni lokacin da kun gane shi nan wallahi ai lokacin da ai ɗan da ba mai magana sai dai ni ko shugaba sani ɗan ko ɗan sarki in kai ɗan sanda su wanka. To yanzu lokaci na an bata lahiya ko ba da ni saboda haka ina kira samari, samari, samari a yi muna seminar a kan ICL wannan matsalar wallahi shi da wallahi shi da abin da ya sa ku da abubuwan da kamata shi amma bai yi ba ta da kyau ba ta kyau ta lalata ka ta sa aure shida da lalata ta wanke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mun saurari jawabi daga bakin sakataren majalisar gudanarwa ta karamar hukumar mulkin Tambuwal, Malam Bello Muhammad. Sai dai ga shugaban kwamitin marayu na son gabatar da wani sako da wani aiko shi. Na'am. Bismillah, ina sakonka.
Shi sakatare ya yi ɗumi ya ce a si a love wata gyale ba. Duk da gyale na nan matsala ta yanzu ta canji hijabai kuma mun sani mun ƙyale. Assalamu alaikum warahmatullah. Eh, abin da ta dawo jama'a domin kada ne yanzu game da kwamitin marayu wannan can ya saurara aka sa mai shi da waya ya jiya. Sai ya ce ya kawo 10,000 ya ba uba ne sadakar fi sabilillahi. Wa yaro ɗan gidan mode ɗanyari mara yi mai ɗanyari ga kuɗi 10,000 akwai ciyawa wani sadakar su Allah ya saka.
Na'am, yanzu za mu gayyaci shugaban majalisar malamai ta Tambuwal Local Government, Malam Muhammad Bello Ɗan Galadima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara haɗuwar ku yau 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, daidai da 27 ga watan huɗu, miladiyya haihuwa Isa ɗan Maryam alaihi salamu shekara 2022. Kuma mun haɗu.
Nan da rihin rufe wannan tafsirin, kuma sai Allah ya kaddari a yan shekara ta dawo mu dawo a ci gaba. Muna fata Allah Ubangiji ya muna arzikin kaiwa baɗi, ko kuma in bai kaddare mu da kai baɗi ba, Allah ya kaddare mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yawa jama'a musulmi, muna gode Allah madaukakin sarki da a wajiya na muka taru na muka buɗe wannan karatun, kuma Allah madaukakin sarki ya ba su malam lafiya da kuma damar gabatar da wannan tafsirin ko rana guda ba a karɓa ba. A dukkan malam muna fata Allah Ubangiji ya karɓa wannan aiki, Allah ya sa mu da shi ga ma'aunin ayyukan mana alkhairi. Bayan wannan muna yaba ni'imar Allah gare ku ta ba da dama a gudanar da wannan aikin cikin nasara, ya zan ko ina mutane sun yi na'am da wannan aikin, kamar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na ga aikata alkhairi shi don Allah ya yi, amma sai ya jiya ga ‘yan uwa ne musulmi suna yabo ne cewa wane ya yi kaza ya yi kaza. Manzo Allah ya ce tilka adilu bushral mu'min, wannan ita a bushara mu'mini mai gaugawa tun da rai da ya jiya ga ‘yan uwa ne suna faɗa mai cewa aiki kaza naka ya yi kyau, ma'ana Allah ya yarda da shi. Za ta malam da kai da Alaramma, wato Malam Aliyu Rashid Makarfi, da shi Alaramma a ɗana na fi Usman Bauchi, Allah ya karɓa muku wannan aiki, ya karɓa mana mu duka. Allah ya wa mahaifa rahama waɗanda suka rigaye mu, waɗanda Allah ya mu da su, Allah sa mu gama lafiya. Alhamdulillah, Allah ya ga malam farko ya mai an wannan ƙungiyar ta kowane gehe kamar da ka sha faɗa, kaga Allah ya kaddara kanmu ya haɗu da su muna aiki haɗe. Da wannan haka na muna fatar duka Allah saka mu da alkhairi baki dai. Don haka kowane ɓangare da wannan ƙungiyar idan muna addu'a Allah karɓa mana wannan aikin ya samu da cikin ma'aunin mu na aikin alheri. Bayan wannan kuma kan makan lawo jami'an tsaron mu duka da suke aiki cikin wannan karamar hukuma tamu, tun daga bakin ofishin area commander da DPO da civil defense da sauran SS da irin gidan yari da dai sauran hukumomi duka, yanzu haka muna tare da wakilansu nan ta kowane gehe, muna musu addu'a Allah ya karɓa, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma sauran al'umman musulmin da suka ba da gudunmawa wannan aiki ya ci gaba, muna fata Allah ya saka mu da alheri baki dai. Allah gafarta mana har wa yau ka ji wani daga cikin ɗayan wani marigayi a ran Modin Ɗanyali ya bayar da gudunmawa ta kuɗi 10,000, ya ce ya ba sa mai sadaka fi sabilillahi. Wannan shi amfanin mutum ya bar baya. Wannan dattijon Allah shi mishi rahama. Wannan aikin da ya tuna min farkon kafo wannan ƙungiyar, wannan bawan Allah abin da an sana'a ta yi wanda kuka ganewa kyame ya kasai su. Kyame.
Kwangi, kwangi.
Ai na ce kwangi ka ƙara ɓarka su malam. To azara fa. Da malam ka gane azara? To shi azara shi ya sana'a wannan bawan Allah da cijo. To wannan lokacin farkon ƙungiyar ga abin da ya ce duk wanda Allah ya wa cikawa to a taho a ɗauka kyauta a kawar da shi ba sai an ba da ko ɗari ba. Don haka wannan bawan Allah an yi shekaru da duk an ga a samu wanda Allah wa cikawa zuwa ɗaya da wuri ne a ɗauki wannan azaran fi sabilillah a rufe shi. Su shugaba da kansu suka ga kayan jama'a abin da ya yawa don a kan ka ba da kuɗi don mutane Ai waɗanda muna da yawa cikin gari, sannan kuma a ce duk wanda ya mutu ya ce ya ba su kyauta, shi bai kasa ba har Allah bai cika ba, sai da mutane da ya kamata su maka sai. Don haka muna fatan Allah ya haskaka mai kabari ne ya yafe mai kurara. Bayan wannan, Allah shi gafarta mana, yan makamance ba na taɓa yi muku wata bishara. Cewa Malam Muhammad Attahir ya ɗauki littafin mu na Izziya, Malam ya yi mishi sharhi saboda irin halin da muke ciki yanzu. Bayanin da ka taɓa yi cewa kana mamaki ko ba za ka yarda ba, wani ya taho ya ce yanzu nan kusa ya fi Abubakar kuma fahimtar sunna, ko a ƙara gaba wani ya ce ya fi Shehu Usman Dan Fodio fahimtar sunna, ko a ƙara gaba wani ya ce ya fi Imam Malik fahimtar sunna. To wannan bawan Allah, saboda irin abubuwan da ka faruwa, malam ya ɗauki wannan littafin. Duk inda malam mai Izziya ya faɗo wata magana, sai da malam ya samu wani hadisi ko ayar Alƙur'ani da ta dace da shi. Wannan littafin yana nan, malam ya yi, kuma mun samu wani ɗanmu a Ridwan Alhaji Bello ya ɗauki wannan littafin, an bugo shi, ya ba su ya tashi gudunmawa ga addinin Musulunci. Muna tunanin za mu yi lancin wannan littafi ɗin, sannan a fitar da shi ga al'umma a ci gaba. Saboda haka shi ma Rilwanu Alhaji Bello, muna fata Allah ya ƙara ma dukiya ta albarka, Allah Ubangiji ya yawaita mana irinsu. Sannan malam kuma na faɗa ma Malam Tahir cewa wannan fa abin to ya zan farko na a samu sauran littafai a ci gaba, ba wai daga wanda an gama ba, kafin sauran abin da na rage. Da yake ne Allah ya san mallam na da shekaru da yawa. Muna fatan mu ba Allah ya kaddara in kuma cikawa ta to, Allah sa ya gama lafiya. Don haka tilas game da rayuwa ka auna ta yanki biyu. In ka so ta yi tsawo, to alhamdulillah in ta yi tsawo, in kuma ta kai ƙarshe, to ta gama lafiya. To wannan shi abin fatan. Allah gafarta malam, kuma wani daga cikin matasan mu har wa yau ya sayi fili, ya gina muna azuzuwa guda 10, kuma an rufe waɗannan abubuwa, an yi filasta, an sa kujeri, an yi mi, ya ba mu makarantar mu ta Abdulrahman Marafa Memorial. Yana nan ya mallaka mana wannan makaranta, an ba mu makullai. Don haka in za a koma hutu yanzu, makaranta za ta koma permanent site nata, ba inda ta temporary. Kuma wanda ya wannan aikin shi a Sanusi Suleiman, wanda aka yi ce ma Sarkin Kano. Na fata Allah ya saka mai da alkhairi, ya ƙara ma dukiya ta albarka, ya biya bukatoci na alkhairi. Bayan wannan, ya ku jama'a musulmi, irin wada sakatare ya yi bayani cewa muna iya in muka halarto masallacin Juma'a, abinda bai fi ƙarfin mu ba, in duk taho masallacin Juma'a ya taho da ₦100, in ka taho ka taho da ₦100. In mun taru masallacin Juma'a kamar wanda an kai muna kiyasi, yana yiwuwa mu tara 100,000 ga wata kenan, mun tara 400,000. Sannan in aka shekara muna da 400,000 sau 12, muna da miliyan nawa? Muna da 4,800,000. Haka na ko ba haka na ba? To masu nisan dai in sun lissafa kuɗaɗen nan, kaga dubu abin da 400 so 10 nawa kenan? Miliyan 4 kenan. To sannan ga 400,000 so biyu, kaga 4,800,000 kenan. Ba hanti ba, ayyukan da suka yi masallaci suna da yawa. Saboda haka matasa da mu da sauran mu taho mu taru masallacin mu, mu kawo wannan gudunmuwa, ba sai mun yi jira wani ya yi muna wannan aikin ba. Allah ya taimake mu kamar tunanin da su Malam Bello suka yi. Kuma in mun kai wannan, ba wanga aikin ba, ayyuka da yawa sai mu gama da su. Allah ba mu dama da gudanar da waɗannan ayyuka na alkhairi. Bayan haka, Malam kaji lisanul hal, wanda ya taho na farko ya faɗi, wanda ya taho na biyu ya faɗi, wanda ya taho na nawa ya nanata cewa Allah ya kaddara ku dawo. To kila ni ba sai na faɗi ba. To ni ma in faɗi ko? To Allah maimaita, Allah ya sa kuma faɗi ku dawo a yi wannan karatun.
Ku sake dawowa gwargwadon wanda Allah ya kaddara, in ya kaddara a shekara nawa Allah ya maimaita mana. Kuma Allah ya ba ku ikon yi don neman yarda ta yi. Bayan haka na al'ummar musulmi, abin da muka fata karanta so da malayen muna musata cikin aiki, ya zan mu gudanar da abubuwan da muka jiya na ilimi mu yi aiki da su, kada ya zan karatun ɗaya muka jiya ba mu yi aiki ba. Bayanin da malaye na addu'a ga mai girma sarkin Tambuwal marigayi Alhaji Mai Nasara a Tahir, muna fata Allah ya ji daidai, Allah ya albarkaci zuriya ta yi, Allah ya karɓa ayyuka ne na alkhairi da sauransu. Kabiru Haliru shi ma gashi nan tare da mu barista ɗana, muna mai addu'a shi ma Allah sa ka mai da alkhairi. Shirin da muka yi cewa za mu sauƙi alaran mu, mun kai mai masauki, sai ya dawo ce muna a'a, alaran mu gida ɗaya zai sauka.
Allahu Akbar.
Sannan kuma abin da ɗaya ya kaso in lokaci ya mu ɗauko alaran mu shi ta muna karatu.
Allahu Akbar.
Don haka da ran da alaran mu ya sauko, ƙungiya ba ta ba shi fiya wata ba wanda an dole duk abin da ya Kabiru hali ka yi.
Allahu Akbar.
Malam Halilu Sardauna ya sa aljanna firdaus a makoma ce. Shugaban majalisar malamai ta jiha yana yawaita maimaita wani baiti na cewa mai shafi abahu wala yula, wanda ya yi kama da baba ne ba a zargi ne. Sauran Kabiru wannan aiki ne yana na taimaka ma addini. Allah ya sa ka da alkhairi, Allah ya sa linkafa da rinka yi gaba gaba. Dan wanda ba musulmi, matasa da sauransu, ga ayyuka na alkhairi wanda Allah ya bashi dukiya shi yi ƙoƙari shi aikata, Allah shi bashi lada. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah ya gafarta mu da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matan bol.
Da bashar mai dan arzikin malam, masallacin da ka yi a can yamma ɗin nan shekaran jiya, a ran mai dan duk koshi gina mana shi da kuɗi dai, kuma yana gina ta, yana gina wani gida, sai ya dakatar da gina wancan gida, ya ci kila ya ce mai kan maka zaɓi kila gidan gama ba ni zan shige shi ba. Don haka na dakatar da aikin gidan nan sai na gama masallaci. Aka ci gaba da masallaci sai da an kai fenti, sannan bai dawo ga aikin gidan nan ba, Allah ya bai shiga ba. Dama ne ko muna mai addu'a Allah ya fi mishi kurara ya karɓa da ayyuka da na alkhairi. To ɗanai bashar shi ma ya aiko 10,000 saboda shi mai dan ma ya ci a wata raga. To ya ba baba ne sadaka da 10,000 bisa ga abubuwan da ya aikata da alheri. Allah ya ƙara mai albarka. Akwai wani ɗan kudu shi ma ya ba da wata gudunmuwa ta 5,000, shi ma ƙanin Sanusi Aye. To muna fatan wa ne ko wa Sanusi shi ma ya ba da tashi gudunmuwa. Don haka ne a marayu, insha Allah tuwon sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a mun saurari jawabi daga bakin shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar mulki Tambuwal, Malam Muhammad Bello Dan Galadima, Allah ya saka da alheri. Kuma malam ya gabatar da jawabai game da abubuwan da gudana. A cikin kiran da malam mance bai yi ba, muna kira ga mutane da yake wanda duk Allah ko ya shi abu a ce bayan wucewar ka kai wani abun da aka tunawa ko bayan ba ka nan. Ga mu da ayyuka musamman da gidan rediyo na Irshad wanda duk duniya na gani ne. TV da na Irshad suna da kyau cikin matasan mu samu wanda ka ɗaukar mana nauyin sa wannan abu cikin rediyo. Ko yaushe an kai kusa da kowa da cewa na ga wani, na ga wani, ko muna iya sa abin ga wallahi muna da masu ƙarfi muna wannan al'amura. Shugaban majalisar malamai yau kai ta kamanci. Kamata ya yi zan in Allah ya ce ba za a samu da ɗaukar mana nauyin biyan wannan gidan rediyo. Allah ya saka da alheri. Gidan TV din na Awe. To sannan kuma kamar yadda ambata shi Sanusi Sarkin Kano akwai wani hili da sai can wannan ɓangare wanda ya nemi shawara ni adadi a gina mana wannan hili a wani ƙungiya da shi. Gidan mallamai adadi a aiko a sake masu azuzuwa. Na san ya aiko da wannan sako ga ƙungiya saboda kuma fatan Allah ya taimake su. Yanzu za mu gayyaci Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal, Alhaji Nasiru Babata, ko shi ko wakilinsa na kattaje ko. To, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Chairman na local government, Alhaji Nasiru Babata, muna ma chairman kyakkyawan zato mun iya mai da sakonmu. Jiya bara kamar haka ba mu gayyato shi ba, shi kawai ya taho da kai ne aka rufe wannan karatun tare da shi. Bana ma ya kawo 100,000 ga taimakon wannan tafsirin da ake yi. Don haka shi ma ya ba da tashi gudunmuwa, Allah saka mai da alkhairi. Sannan kuma cikin bayanin ciro ma ya faɗi ya ba da turmi a tamfa guda 10 wa kwamitin marayu. Za ka ci mai shi ma muna tabbatar Allah sa da kama ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma lokacin da Sanusi ya ce ga hidi ya saye shi gidajen malamai za a yi komi. In ka mance mana abin da nace a ƙara azuzuwa. So a ƙara azuzuwa.
Don a ji a gaba ki ne ce na sami da aka ce, amma ni kamar. Na'am. To, aka cewa su ya kai gurbi, ko ce kallo ya koma sama. Yanzu za mu saurari jawabi daga bakin wakilin shugaban majalisar malamai na ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ya wakilto mana Ustazu Aliyu Rashid Makarfi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka muku da alheri. Wato tunda muka zo garin nan yau 1 ga wata muke lissafa, yau gashi mun zo 26 za mu rufe. Ban taɓa tabbatar da cewar mutanen Tambuwal suna son addini kamar yau ba. Ƙarfe 11 saura yanzu. Zan taƙaita a taƙaice akan bayanin da zan yi. Abu na farko, akwai wani abu da ya taɓa faruwa da abokinmu, ya koma zuwa ga Allah, Allah kai masa rahama. Ina son mu ɗauki darasi a kan shi. Ya dawo karatu irin haka bayan sallar isha'i. Ya koma ya samu matarsa ya ce, wancan ta ce na'am. Ta ce da shi a kawo ma abinci ko ruwan wanka. Ya ce ba zai wanka ba, ashe ya gama wanka kenan. Abinci fa? Ya ce ba zan ci abinci ba, ashe ya gama cin abinci kenan. Ya ce mata idan kun gama kallon labarai ku kashe talabijin, zan shiga ɗaki sai da asubahi na fito sallah. Ta ce ta aure shi tsawon shekara 22, komai sanyi, komai zafi, komai ruwa, duk lokacin da aka kiran sallah asuba na farko ko ba ta ɗakin shi za ta ji shi ya shiga bayi saboda shirin tafiya masallaci. Ta ce amma nan ba ta ji ya buɗe bayi ba. Aka yi sallah ba ta ji motsin mijinta ba, ta ji an yi sallama sai ta taso. Da ta zo sai ta same shi a ɗabi'arsa idan zai kwanta yana kunna alƙur'ani a cikin wayarsa. Sai ya ɗauko ƙur'an in ya kunna sai ya ajiye shi a gefen filan shi sai ya bacci. Ta ce ƙur'ani ya taso tun daga Fatiha har ya zo suratul Ra'adi. Ta ce yadda ya kwanta sai sallama da shi, a haka ta same shi ashe ya rasu, ya koma zuwa ga Allah. Kowanne mutum da ka gani yana koma zuwa ga Allah mafi yawancinmu akan abin da yake damunsa, akan abin da ke ransa. Shi masoyin Qur'ani ne, ya mutu yana jin Qur'ani. Don girman Allah mai amfani da wannan aikin don mu same shi a gaban Allah ran tashin kiyama. Abu na biyu, wani yaro ya hatsarin mota tsakanin Kaduna zuwa Zaria, sai ga mota ta matse shi ya mutu a zaune. Amma abin ban tausayi da earpiece a kunnensa yana kallon blue film. Mu kiyaye abin da Allah baya so, kada mutuwa ta same mu muna kansa. Abu na uku, akwai wani yaro, yaran wajejenmu 'yan jihar Kaduna ne suka tafi jihar Filato suna siyo dankalin Turawa. Da suka je sai faɗa ya ritsa da su.
Wallahi aka kama yaron nan aka kashe. Da aka kashe yaron nan, an ta neman masu gawar saboda irin shigar da ya yi, bai sa riga, bai sa kaya irin namu. Dama shi a ɗabi'a shi bai shiga irin ta al'adar musulunci. Ya yi zanzaro, ya yi aski mara kyau. Aka ɗauki yaron aka ba kiristoci, suka yi mai akwati, suka sa shi, suka rufe shi. Sai daga baya ana ta neman gawa aka gane wani yaron musulmi ne. Shi yasa nake kiran matasa, don Allah mu rinka saba shiga ta mutunci. Yanzu wannan rawanin da ke kaina, ko ban da takardar mota, zan taso tun daga Zaria har Kamba, duk inda na je jami'an tsaro ba za su tare ni ba, za su mutunta shi saboda wannan rawanin kawai. Ba ɗan sanda da ya kalli wannan, in dai da musulmi a wurin nan, to zai ce ku ba shi dama ya wuce. Ana mutunta wannan shiga ta haya. Don Allah matasa a saba da sa kaya, musamman hula, a rinka sabawa da shiga mai kyau. Mun sha ma yara wankan gawa. Wallahi na sha yaro a cewa na ya mutu, mu zo mu duba gawarsa. Idan kaga irin abin da yake jikinsa zaka ji tausayi. Kaga yaro ya mutu da askin balatoli, kaga ina daɗi. Kuma ba za mu kira wanzami mu ce ya aske ba, haka za mu kai shi kabari dole. Mace ce idan kitso ana iya warwarewa wani lokaci saboda yanayi, in za a ɓata lokaci haka za a haɗa ta da shi. Idan wani na shaye-shaye sai ya mutu, zaka ga abin shaye-shayen zaka yi mamaki. Wata gawar in aka nuna maka ita, wallahi minti 30 in ta mutu sai ka yi tsoro taɓa ta. In ka koma gida sai kai kwana da kwanaki baka warware ba saboda ka taɓa gawar mutum mai yawan zunubi. Saboda haka don Allah mu kiyaye zunubi. Matasa mu saba da sa hula, mu saba da sa dogayen kaya, suna ƙara mana mutunci, daraja. Kayan nan da ba na al'adan ba mu rabu da su. Musulunci ya karɓi al'ada mu, tafi kyau don mu tsire da mutunci. Bayan wannan, ina mana godiya ga Allah bisa kyautatawa zato da shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya turo ni nan. Ni na san ina da ƙarancin shekaru, da ƙarancin ilimi, da ƙarancin gogewa, da ƙarancin sanin ya kamata, amma duk da haka kuka saurare ni kuma kuka ce abin da na faɗa muku yayi daidai, to taimako ne daga Allah. Malam Allah ya saka masa da alheri. Majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Tambuwal, Allah ya saka musu da alheri. Mun ji bayani daga bakin malam, haɗin kansu da kwamitin da majalisar agaji da majalisar gudanarwa, na daɗe ban ga garin da suke da haɗin kai irinsu ba. Allah ya saka da alheri. Kuma mun daɗe muna zuwa tafsir ga Allah rama, ba tun yau muke zuwa ba. Ba mu taɓa ganin 'yan agaji da suka zama abokan mu irin 'yan agajin Tambuwal ba. To daidai da wannan nake roƙon ku, don Allah ku yafe musu a irin aikin da aka sa su. Wasu suna zuwa gidajenmu suna son su gan mu, sai a ce su dakata, kada ka shiga, ko ba zan fito ba. Wallahi sun tausaya mana ne saboda suna ganin irin yanayin ya kamata mu nazari. Kuma mu idan muka zo, watakila za su zo gaisawa, za mu gaisa, za su danna wani. Su suna tausaya mana mun gaji ne. Ni na san ban gaji ba, domin duk yawan da suka zo tafsirin za mu iya tsaya mu gaisa, saboda gobe ba mamaki ba za mu haɗu ba. Amma don Allah ku yi haƙuri ga wanda duk ya munana muku a cikin agajin, a madadina ina roƙon ku don Allah ku yafe masa. To Allah ya saka muku da aljanna. ‘Yan agajin nan suna da kirki. ‘Yan midiya nan da kuke kallon su, Allah ya saka musu da alheri. Kuma ina roƙon majalisar malamai da majalisar matasa da majalisar agaji da waɗannan matasa da suke nan, don Allah abu ɗaya rage ma Tambuwal kawai, ba wani abu da ya rage mata sai ƙarfin midiya. Waɗannan yaran abin da suka yi mana, Allah ya saka musu da alheri. Garin da ba su kai rabin Tambuwal ba, dan a Najeriya ba kowane gari zaka samu kamar Tambuwal ba da suke izala. Zaka lissafa gari 1000, wallahi sai ka ɗora Tambuwal a kansu, saboda babu abin da Allah bai baku ba. Waɗannan yaran sun yi ƙoƙari da ɗaukar wannan abin da suke ana ji. Ina jin shugabannin majalisar malamai suna bin mu, duk abubuwan da muke ana bin mu, ana bin mu, ana bin mu. Ka san shi wani yana bi ya amfana ne, wani ko zai ce su waye suke karatu wuri, yana neman kurakuran mu ne, kuma mu masu kuskure ne, ba wahayi ake mana ba. Wallahi wani duk zaman da ake yi so yake jin mun fasara aya ba daidai ba, kuma zan iya fasara aya ba daidai ba, saboda ba wahayi ake mana ba. To shi ma da wanda ya saurara dan ya ji kuskuren, da wanda ya saurara dan ya amfana, duk Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Domin haɗa gidan aljanna ba a jin haushin kowa.
Kakka ɗauka wa rayuwa duk da kake tsammanin ka kai daga kyautata kana tsammanin ka burge kowa. Wallahi wani kallon da yake maka ba burge shi kake ba, yana mamakin tarkon da ka tsallake na sharrin da ya mani. To Allah ka sa mu tsallake kowane irin sharri. Mata da maza na garin Tambuwal, wajen Tambuwal da kewayen Tambuwal, Ubangiji Allah ya muku albarka. Ina da abokai a garin nan da masu iyali da masu aiki da manya-manyan tsofaffin tuzurai, duka Allah ya musu albarka. Alaramma ya ce ya ga garin Tambuwal suna da kirki, domin shi ya sauka gidan Alhaji Kabiru Hali, honorable barista kuma alaramma. Kun gane shi ko? Dattijan matashin na mai yanga. Kaga yana tafiya, kai da kaga shi kasan ustazu ne, Allah ya saka mai da alheri. Ya riƙe mana alaramma da kyau, shi yasa yanzu ma in na gama za ku yi haƙuri alaramma ya karanta mana ko da shafi 2 ne ka ji Ƙur'ani. Allah ya saka da alheri. Muna ba da haƙuri zuwa ga duk wanda muka kuskurewa ko a karatu na faɗi wani abu. Wallahi tunda na zo garin nan babu wanda ya keɓe ni ko cikin abokaina ya ce wani na yin wani abu kaza kai wa'azi a kan shi. Duk wanda ya ji na faɗi ba daidai ba, ko a karatu ko a mu'amala ya zo mu gaisa ban lura ba, ko ya gaishe ni ban amsa ba ban ji ba ne, ko ya kira ni a waya ban ɗauka ba, wallahi larura ce, don Allah ku yafe mana. Duk wanda ya kyautata mana zato, da wanda ya munana mana zato, da wanda ya mana laifi, ko mun sani ko ba mu sani, mun yafe mishi tsakaninmu da Allah. Daga ƙarshe muna addu'a ga iyayenmu da suka tarbiyyance mu, suka yi mana addu'o'i na alheri. Muna dawowa daga Sokoto a yau ɗin nan, nake nana ta mu alarama, nace ban da damuwa a rayuwa a yau, saboda mun rabu da iyayena lafiya. Ni ne na 11 a wajen mahaifiyata a haihuwa. Mu 14 mahaifiyarmu ta haifa. Ina da yayye 10, ina da ƙanne 3, amma a hannuna mahaifiyata ta rasu, a hannuna mahaifina ya rasu. Ina tuna mutum 5 wanda komai daɗin bacci na gaya ma Allah ramma, ko ina baccin idan ɗaya daga cikinsu ya gito min, wallahi na daina bacci saboda damuwa. Mu taya su addu'a, kuma kowa daga cikin mana ina ma iyayensu addu'a, idan sun rasu Allah ya musu gafara, idan suna da rai Allah ya sa mu cika da imani tare da su. ‘Yan kasuwar garin nan Allah ya muku albarka, manoman garin nan Allah ya muku albarka, ma'aikatan garin nan Allah ya sa mu a aikin ku albarka, masu sana'a Ubangiji ya buɗa muku. Muna roƙon Allah ‘yan siyasar garin nan Allah ya sa muku albarka, mata na aure Allah ya musu albarka, matasa Allah ya muku albarka, ‘yan makaranta Allah ya muku albarka, wanda ba shi da aikin yi Ubangiji ya ba shi aikin yi, mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Allah muna roƙonka kai mana arzikin cikawa da imani. Muna roƙon Allah idan da alheri a haɗuwar mu Allah ya dawo da mu shekara mai zuwa. Idan kun babu rabon ganawa mu Allah ka haɗa mu gidan aminci. Abinda na karanta muku daga kwana 26 nan zuwa yau, duk inda na kuskure Allah ka bani ikon gyara kafin in koma zuwa gare ka. Kuma ku taya mu addu'a a yadda muke ƙaunar juna ni da abokina Allah ramma. Wallahi in kuka ga mu za ku yi mamaki yadda muke mu'amala. Sai wanda ke shiga yake zama tsakaninmu, su Malam Safiyanu, su Malam Usman, su Malam Mustapha, su wanda suke zama tare da mu sun san yadda muke mu'amala. Kowa yadda ya ga mu zai sha'awa mu. Me ya kawo wannan fahimta da ƙaunar juna? Kuma wallahi in ban da kyauta ta Allah mu ba mu isa mu zauna gaban ku makarantar da ku ba. Kyauta ce ta Allah. Dan ni na san ban san komai ba, amma ina roƙon Allah ya sanya mu cikin wanda za su sani kafin mu koma zuwa gare ka. Ina roƙon Allah ya haɗa mu da alheri. Allah ya haɗa mu da alheri. Allah ka yafe mana. Komai ya farko yana da iyaka. Ba mamaki mu haɗu, ba mamaki ba za mu kuma haɗuwa ba. Domin in dai za mu dawo shekara mai zuwa, ko mu mun dawo da rai, to wallahi za mu dawo wasu babu su ana. Kuma ba mamaki ne ma ba zan dawo ba. Don an fara azumin nan da wasu mutane da yawa, da wasu ma mun yi waya da su, shi malam ya yi magana da wasu, amma yau suna ƙarƙashin ƙasa. To kaiwa shekara mai zuwa sai wanda Allah ya zaɓa. To Allah kai mana mai kyau. Allah ya kai mana mai kyau. Malam mun gode ƙwarai da gaske. Kwamitin tafsir sun mana iyaka ƙoƙari na kyautatawa. Kwamitin tafsir sun kyautata mana, sun mana duk iya abin da za su yi. Domin yanzu abin da nake so in nuna gaya su malam, wallahi ina gaya ma 'yan agaji na da muke takowa daga ƙafa, ina tunanin yadda zan iya ɗaukar kayan da za mu tafi gida da shi. Domin mata da maza irin kayan da nake shiga gida na tare ana inda kasan za a buɗe sabuwar kasuwa, ana ta kawo gudunmawa da kyauta duk na soyayya ne.
Na duba wasu abubuwan na gansu, na ce to ya za a yi? To yanzu kawai abin da ya rage maganar alarama ɗin nan, maganar nan ta alarama wannan. Allah ya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a mun saurari jawabi wakilin shugaban majalisar malamai ta kasa
Eh, ba ni ruwa in sha. Eh mana, ai gwadan taba ka wallahi. Ai duk wulakanci da kai a ce duk wulakanci da kai ba a je gaban samu doma. Eh, a zo da wuri.
Yanzu za mu gayyaci Allah rama kamar da aka ambata shi karanta mana ayoyin Qur'ani, sannan mu gayyaci ba na sa Kabiru hali da ne mana addu'a ta gaba ɗaya. Da safe kuma kamar da ambata muku tun da safe ƙarfe nawa za a zako a tarbi al'awa mana rakiya? Ƙarfe nawa? Ƙarfe 7. Kada mutum ba kai farce ko da kawai Allah ya ce ya ce. Akwai abin da kai farce.
A kan Allah. Malam ba sai an taho da kiyaye ba. Kun san abin wannan lokacin mu shike. Don haka daga masallar subahin zai kama hanya, muna fata Allah ya mai farar tahiya. Don haka a dai musu addu'a Allah ya musu farar tahiya, ba sai an taho da kiya ba.
To.
Za mu wakilce ku.
Masha Allah. Kun ji an sauka. In sabar duka. Akwai sanarwar da aka yi shekaran jiya ta game da makarantar da ta
Tsintsiya kawai an kawo man tsintsiya.
Game da cewa kowa ya tabbatar da ya kai hoto
Billahi ai mata ka ta zo ta yi
fara huɗu. An jiya.
Tana dina da jira kwashe da ce waɗannan kore da tsintsiya da maburgi da mafifici da tabar makaba.
Allah ya taimake mu.
Ai wurin ɗaukar ne. Eh, Allah rama zai karatu. Allah rama zai karanta wani abu tukuna. Zai dan karanta abu na aya. Zai dan karanta ko da
Kada karanta ayoyi sannan shi Kabiru Halif shi muna.
Yawwa. Sai na tuna a Saudiyan nan.
أعوذ بالله من
Waye da tuna lokacin da je musabaka aka yi mai kambara.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Muna godiya, mun fa gode sosai. Na ga fara manya manya guda huɗu.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Manya manya guda huɗu. Qul sa'atlu.
قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ramma, Allah ya saka da alkhairi. A sa'ilin kamar da ni ambata muku, za mu gayyaci barista Kabiru Hadir shi zo shi ruhe mana da addu'a. Kuma babu laifi Kabiru ka karanta wani abu cikin Alƙur'ani wanda shi ne a cikin ɗan tambuwal ɗin da fara barin ƙasar ga domin yin wannan aiki. Duk wani matashi da ya karatu nan to kusance su asali. Alhaji barista, bismillah. Amma cikin addu'a kuma akwai wani ba wasu ƴan kasuwa da sun ka aiko da su kuɗi, sun kaso da Allah su a taimaka musu da addu'a, musamman ga irin abubuwan da suka gamuwa da su na sace sace cikin shaguna, Allah shi magance musu shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. صلوا على النبي الكريم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Allah, muna tawassuli da wannan sifa taka ta arhamar rahimin. Allah, muna roƙonka don zatinka, don ƙudurarka, don iradarka, don sunanka masu tsarki, don alƙawalin da kai na karɓa addu'a bayinka masu roƙonka. Allah, wayannan maluma da suka yi mana wannan karatu a tsawon wannan lokaci na wata ɗaya, Allah ka saka ka musu da alkhairi. Allah ka sanya musu a mizanin lada, kuma Allah ya gwada mana an dawo da su wata shekara da wata shekara da wata shekara. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma kakanninmu da 'yan uwanmu da al'ummar musulmi gabaki ɗaya da suka riga mu din gaskiya, ya Allah. Ya Allah, mu da muke da tsawon rayuwa, Allah muna roƙonka, Allah ka sanya ma rayuwar mu albarka. In cika mu ta zo, ya Allah ka ba mu ikon cika da imani. Allah ka ba mu ikon tashi da imani. Allah ka sa aljanna firdaus ce makoman mu gabaki ɗaya. Allah, akwai bayinka da suke da bukatu daban-daban. Allah ka san kowane buƙata daga cikin bayinka. Allah kai kake biyan buƙatar bayinka. Allah kai ake nufi da buƙata. Allah mun nufe ka da bukatunmu gabaki ɗaya. Ya Allah ka biya ma kowa bukatarsa ta alkhairi. Ya Allah ka biya ma kowa bukatarsa ta alkhairi. Ya Allah ta sharri ka jiyo muna su zuwa alheri ka biya muna, ya Allah. Allah abin da muke tsoro a cikin duniyar nan, ya Allah ka yi muna kariya. Allah bayinka da suka ce a roƙa musu sace-sacen da ake musu, ya Allah ka yi kariya. Ya Allah ka shiryar da 'ya'yanmu da ƙannanmu da suke wa'annan mugunyar ɗabi'a, ya Allah. Ya Allah ka shiryar da su, ya Allah. Ya Allah ka aza su bisa ga hanya madaidaiciya. Ya Allah muna roƙonka bayinka da suke matafiya a halin yanzu, ya Allah ka kai su gidajensu lafiya. Ya Allah mata masu cika kai, ya Allah ka sauke su lafiya. Ya Allah mata da suke neman su yi aure, ya Allah ka ba su mazaje na kirki. Ya Allah mazan da suke neman su yi aure su ma Allah ka ba su mata na kirki. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin musulunci. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir al-kufra wal kafirin wansur ibadaka al-mu'minin wansur ibadaka as-salihin برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بجاه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله.